Dame ni. Na ce to wannan ya zan yi?
Ni dai shawarar da na baki, in dai har kin bi ta, za a samu mafita.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannu.
Bilkisu mai gadon zinari.
Ke, me haka? Za ki zo ki tsaya mana aka mutane suna sirrin tsabar gulma ta zo. Me hakan to? Kiran ki muka yi?
Ke wai me yake damun
Ke, ki daina min irin wannan, kina ji ko? Ki daina min irin wannan. Idan ina magana da yarinyar nan, ki daina samun baki. Kiran ki muka yi?
Kin ga, zo ki zauna.
Miya sirri muke, ta zauna a ina?
Ba sirri muke ba. Hirar duniya muke zo a yi da ke. Ba sirri muke yi ba.
Ki ci gaba da min irin wannan, kina ji.
Amma alaikum salam, mijin Bilkisu.
Mijinta ma ya dawo. Bilkisu, bari in shiga daga ciki.
To sai ki matsa min daga bakin ƙofar ɗaki, ko a nan zaki amsa sallamar taki ya zo ya same ki. Sai ki wuce ki tafi ɗaki. Ana.
Bilkisu. To ya kuma na ganki kin zo nan kina tsaya nan haka? Lafiya dai ko?
Ai kawai jikina ne ya bani kana kan hanya. Shi yasa na ce bara in fito in tsaya nan zan in tarbi mijina.
Allah ya miki albarka.
Amu.
Je daga ciki.
To yanzu ka san me za a yi?
Ina.
Ka shiga ciki ka fara cin abinci. Sai ka huta, sai ka watsa.
Allahu akbar. Bismillah. Bismillah. Inda ce matan kirki haka suke yi, inda Allah ya sa matan kirki haka suke yi, to da wallahi duk an zauna lafiya. Amma ba irin mata maciya amana ba, ba irin mata waɗanda suke yin wa mazan su abin da suka ga dama ba. Bilkisu, bismillah.
Cin amana daga bayan nuna min.
Salamu alaikum.
Yi zama na amana, ni shi na zaɓa. Ya ake, ya ake.
Kaga ya aki ya gode wa Allah saboda ya dace da mace mai kirki, salaha, mai kirki, mai kyakkyawan hali. Inda haka duk mata suke da kyakkyawan hali irin na matar yaki, ai da an dace.
To, da yake in jifa ba ga kanka take ba, ganin ka kai daidaita. Kai yanzu har ya iki kaka ce ma wai ya dace da mata mai mi mai mi mai mi, wadda ta yi yawon duniya, ta kai gwamnati, ta kai mari, ba ta Agege, ba ta Akeja, ba ta tasha, ba ta kasuwa. Ta gaji da yawon duniya, ya kwaso banza banza ya kawo gida ne kaka ce wani abu.
Kai da Allah, haba, haba.
Me to?
Haba da Allah.
To.
Ai wannan haramun ne abin da kake.
Me a haramun?
Wannan magana da
A faɗin halin mutum kan baka yi da shi ba tun da shi yayi.
Idan mutum ya yi laifi ko kuma ina aikata laifi, idan ya dawo ya tuba, tabbatar da suwa da ake faɗi, kuma ya samu a ce kuma a ce bai tuba ba.
Ba ni sanin haka nan sai ta mutu in ba ta gani ba.
Yanzu kai in tona asirin ka za a yi abin da kai, in an bincika, aka bincika, kare ya ci. Amma da aka zo aka rufa, Allah ya rufa asiri, ba wani abu da ya faru. Ba wani ce maka mai mummunan hali ba. Inda za a bincika dai ba za a rasa ka da mummunan hali ba.
Ko an so a tona min asiri, ba a taɓa ganin na ɗauki damen kowa an kewaya da ni ba. Ban taɓa hawan katanga kowa an ka kama ni ba. Ba mai sata gidan, ba mai maita, balle ka ce ga wani abu. To na mai asiri to.
Me yake nufi?
To.
To ai saka faɗa.
To ai ga maganar da muka yi. To ko karuwi za ka ce min? In na ce mata karuwa, kai ce min karuwi. Ko ba haka nan ka
A'a, yo ai wata magana can kai mai harshe, mai harshen da mu. Kace baka taɓa ɗaukan daman wani ba, wa ya ɗauki daman wani? A'a, ni dai ka san gidanmu ne karatu mu gada. Karatu mu gada.
Kai di ba. Wagga magana dai mu batta, tunda dai bacin rai ɗaya za ta kawo muna. Ka ce ma ɗauki daman wani, wata taɓa hawan katanga an ka kama shi. To ban sani ba.
To ban gane ba wannan magana, sai ka dinga magana.
Ni ce wanda ya yi ko?
Shi to. Kar ka jawo abin da zan ta tura mu a shar sai an jima.
Yi zama na amana, ni shi na zaɓa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.